Aljanu su ainihin yarda da shi. Wani kuma ya zauna tutur cikin janaba. Kai, cikin bokaye ma akwai wanda aljanu za su sharɗanta mai, don abin a littafi ne fa, a littafi ne karatun yake. Karatun bokanci a littafi ne. Ku je ku karanta littafin Shamsul Ma'ariful Kubra ku gani. Shamsul Ma'ariful Kubra littafi ne na bokaye, na matsafa. A cikin littafi ne, in kana son zama boka, an ka je ka siyo littafin sai ka duba, sai a ce maka hanyar farko da za ka fara bi shine ka samu Alkur'ani ka yayyaga shi, ka watsar da shi, ka samu Alkur'ani ka jefa a cikin shadda, ka samu Alkur'ani ka tattaka ka wulaƙanta shi. Sai a ce hanyar farko kenan. Wato menene za ka yanzu yanzu, within a minute ka zama kafiri? To abin farko da ake so ka yi kenan. Littafi mafi girma a duniya a wurin Allah shine me? Alƙur'ani. Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin shari'a. Kana jin yanzu a gaban lawyer, kana gaban lawyer, ka ɗauki constitution ɗin Najeriya ka maka da ƙasa ka taka a gaban lawyer, kana jin zai yi ka zauna lafiya a Najeriya? Ba zai yiwu ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To so da haka jama'a su gane wannan na daga cikin ayyukan na su bokaye. Sannan wani zai karanta a cikin irin waɗannan littafai na bokaye, sai a ce mishi to in yana son zama boka, ya je ya yi zina da uwarshi ko ƙanwarshi ko yashi ko wata wadda take muharrama shi ce, ya je ya yi zina da ita, sannan ya zauna cikin wannan janaba tsawon kwana 40 ko tsawon kwana 60 ko gwargwadon yadda su suka sharɗanta mishi. Karatu ne rubuce a cikin littafi suke faɗi. Wai matakin farko ran da kake son zama boka, sai a ce ga abin da za ka yi: ka je ka yi zina da uwarka. Bayan ka yi zina da ita, sai a ce ka zauna kwana 40 a cikin janaba, kuma a cikin janaban nan ka rinka ɗaukan Alkur'ani kana karantawa haka, ka rinka ɗaukan ainihin wa ka rinka yin sallah a haka da janaba, ba za ka yi wanka ba, ba za ka yi alwala ba. Sai bayan kwana 40 sai a gaya maka ga irin ainihin kalmomin da za ka rinka faɗe kana yaban manyan aljanu. Kana cikin yin wannan sai ka ji ainihin abubuwa suna faruwa ko ɗakin yana motsi. Akwai zikirorin da kana cikin yi sai ka ji ɗakin yana motsi, ko kuma ka ga ainihin kafar mutum ta faɗo nap, kan mutum ya faɗo bab, haka sai ga mutum ya haɗu, sai ya taso kanka. In ka daure shi kenan sai ka ji ana yabonka. Sai a ce to me kake so? Ka ce kana son ka rinka aiki ne da aljanu. Don haka sai a ce to shikenan, za a baka aljanu guda biyar. Duk sanda kake son su, ga sunan su, ga sunan su, ga sunan su. Duk sanda kake buƙatar su zo, ka je ka samu dabba ka yanka ta, kar ka ambaci sunan Allah, ka jefar a wuri kaza. In ka jefar a wuri kaza, ka fara magana, zaka ji sun zo, ka faɗa musu duk abin da kake so, za su yi maka. Kun ji yadda suke yi. Idan kuwa aka taso baka tsoron nan yayin da ka gama waɗannan zikirorin, idan ka tsorata to sai ka haukace. Abubuwan da suke faruwa kenan. Waɗannan ne hanyoyin farko da suke bi kafin su zama ainihin bokaye. Wani bokan kuma yana zama boka ne ta hanyar ainihin sujuda ga taurari. Akwai wasu taurari waɗanda sai a ce in tauraruwa kaza ta fito, ka faɗi ka yi sujuda. Da zaran ka yi sujuda, ka rinka faɗan kaza da kaza da kaza, za ka ainihin ji ana magana da kai, sai ka faɗi abin da kake so. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Daga nan ne za ka gane ashe alaƙa tsakanin boka da ainihin aljani alaƙa ce wadda take lallai sai boka ya kafirta ko? Ina fatan jama'a sun gane. Yanzu kun ga jama'a ba su da jayayya da ni akan cewa boka kafiri ne, tunda ka ji irin abubuwan da ake halin farko kafin a zama boka. Sannan ka gane da cewa aljanin da boka yake aiki da su, aljanin da boka yake aiki da su, babban su zai sa su su rinka yi mishi aiki ne, aiki na dole. Wannan aiki da za a sa su rinka yi na dole, za su rinka yi ne ba tare da wani ainihin returns da za su rinka samu ba. Babban su ne zai tura su dole su je su yi wa boka aiki, tun da shi ainihin bokan yana ba babban su wani abu. Za a kawo kwandon tumatiri a ajiye, sai ga an je bayan gari an samu wani wuri an share shi tas, a aje kwandon tumatiri ko albasa, ko a zo a ɗaura zakaru a mararraba kan hanya ko makamantan haka, ko ka ga gishiri. Duk in ka samu wannan, kai mumini, ka yi bismillah ka kwashe ka zo gidanka ka ci, ba abin da zai same ka, ba abin.
Da zai sami a yaushe za ka ga zakaru manya-manya ga azumi zai abin nan. Wallahi ka je ka kamo su, kai bismillah, ka zo ka cinye abebanka, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya farlanta. Ya kamata mu gane wannan. Idan jama'a suka gane wannan, daga nan ne zaka gane ashe shi ƙaramin aljanin an sa shi ya rinka yin aiki ne ba tare da biyan shi ba ko? To shi yasa shi kuma sai ya rinka cutar da bokan. Don haka zaka ga mafi yawancin bokaye ba sa haihuwa. In matarsu ta ɗau ciki sai ciki ya zube, in matar boka ta ɗau ciki sai ya zube. In kuma za a haifi 'ya'yan sai kaga ana haihuwa 'ya'yayen wawaye gala-gala, haka ana haihuwarsu waɗanda yake ba ainihin masu kyakkyawar ɗabi'a ba ko kuma ba masu kyakkyawar halitta ba. Ko kuma kaga cewa wannan boka tsakanin shi da iyalin shi ba zaman lafiya, kullum ainihin yana cikin firgici, yana cikin bacci sai ga yana razana, yana cikin bacci sai ga yana razana, yana cikin bacci sai ga yana razana. Wannan a ƙashin gaskiya saboda Allah na daga cikin abubuwa waɗanda suke bayyana cewa aikin bokanci aiki ne wanda yake a ɗabi'ance ma wallahi ya saba ma hankali. Domin na ɗaya, za a sharɗanta mishi wasu abubuwa a rayuwar shi, ko dai a ce ya tashi daga cikin gari ya koma gindin wata tsamiya ko kuka a bayan gari. Don haka za ga mafi yawancin bokaye gindin tsamiya, gindin kuka. Za a hana shi wanka, za a hana shi yin ado, ko zuwa sallar juma'a, ko jana'iza, ko zuwa ɗaurin aure, ko zuwa wasu ayyuka na alherin taimakawa juna, ko sallar idi da makamantansu, ko a hana shi zuwa aikin hajji, aljanun su ce mishi ba su son ya aikin hajji, da dai abubuwa irin waɗannan na kafirci. A taƙaice ya jama'ar musulmi, alaƙa ashe tsakanin boka da ƙananan aljanun da suke mishi aiki alaƙa ce ta dole, ana sa su dole su ne mishi aiki. Wannan ainihin alaƙa da ake sa su suna yi mishi aiki dole ta hukunta cewa a ƙashin gaskiya saboda Allah babu yadda za a yi su bashi ya zauna lafiya a rayuwar shi. Shi yasa gold ne matar shi ta aje sai su zo su ɗauke. Duk yadda za su yi su haddasa fitina a tsakanin shi, ka je ka binciki duk wani boka da ka sani, wallahi ba shi zauna lafiya a rayuwar shi. Wannan ba komai ba ne sai gaskata magana Allah da Allah yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda duk ya kauda kai daga Allah, Allah zai sa shi a cikin kuncin rayuwa a ranar alkiyama kuma ya sha azaba. Allah madaukakin sarki ya ainihin tsare mu. Don haka jama'ar musulmi su tabbatar da cewa wallahi bokanci haramun ne, aikin duba haramun ne. Zan rufe waɗannan bayanai nawa da wata magana wadda ainihin malam ya kawo. Wannan magana kuwa da ita ce da waɗanne alamomi ne ake iya ainihin gane boka. Yaya ake a iya gane cewa wane ainihin wato bokanci yake, wane boka ne, wane ɗan sihiri ne, ko kuma wane yana ainihin cikin secret society? Domin waɗannan abubuwan sun yaɗu yaɗuwa wadda take mai matuƙar ban mamaki a waɗannan zamunan namu, musamman al'amuran bokanci da al'amuran secret societies da sauransu. Da dai sai a jami'o'i ne ake jin secret societies, amma yanzu har cikin gari, har secondary schools. Ba don kuma ba saboda ɗalibai su ci jarabawa, saboda su gagara da makamantansu. A taƙaice malam ya ce yana daga cikin hanyoyin da ake gane boka, duk mutumin da ka je wurin shi da matsala, in ya tambaye ka me sunanka, me sunan babarka, ya ce ya sunanka, ya sunan mamanka, to ko ya kira kan shi malami ka tabbatar boka ne. Saboda bokaye ne in suka zo za su yi maka aiki, za su tambayi sunanka da sunan mamanka, sai a dubi sunayenka waɗanne irin haruffa ne a ciki. Misali a ce sunanka Muhammad, sunan mamanka Maryam. In ka dubi sunan Muhammad akwai mimun mimun ko? In ka dubi sunan Maryam akwai mimun mimun. To sun yi categorizing ɗin haruffa na Larabci, alifin, ba'un, ta'un, sai suka yi categorizing ɗinsu into three groups. Suka ce akwai ma'i, akwai nari, akwai hawa'i, akwai turabi. Idan aka ɗauko sunanka, aka ɗauko sunan mamanka, aka ga kuna da ainihin haruffa iri ɗaya, sai a dubi waɗannan haruffan wane group suka shiga. In sun shiga cikin nari ne, in za a yi maka aiki sai a haɗa da wuta.
A je a yi aiki sai a sa a wuta. In sun shiga cikin hawa'i ne, sai a yi a rataye a bishiya, in iska ta kaɗa shikenan. Idan sun shiga cikin ma'i ne, sai a sa a ruwa. In sun shiga cikin turabi ne, shine sai a zo a binne a ƙasa. Shine sai ga an ce an yi wa wani asiri, an zo an binne a ƙofar gidan shi, an binne a ƙofar shagon shi, a ofis an binne, ko an je an ɗauki takalmin shi na hagu, ko an yanki gefen rigar shi. Duk aikin da suke kenan. To duk wanda ka je wurin shi da sunan wai malami ne, ya tambaye ka sunanka da sunan mahaifiyarka, ko kuma kana da wani maƙiyi da kake so kada ya ci zaɓe, ko kada ya ci ƙwallo, ko kada ya ci kaza, sai malamin ya ce ya sunan shi, ya sunan maman shi, ka tabbatar da cewa boka ne wannan mutum. Wannan mutum kafiri ne, kuma kai da ka je wurin shi kai ma za ka zama kafiri. Musan wannan. Abu na biyu daga cikin hanyoyin da ake ganewa, duk mutumin da ka je wurin shi ya ce ka kawo wani abu na jikinka, ko ka kawo hularka, ko rigarka, ko takalminka, ko zani, ko ɗan kwali, ko kuma wanda yake faɗa da kai za a yi wani abu a kan shi, ya ce ka je ka samo tawul ɗin shi, ko hankacif, ko hular shi, ko takalmi, ka tabbatar boka ne wannan. Haka duk mutumin da ya nemi wata dabba a wurinka da siffa mu'ayyana, ce ka kawo bakin bunsuru, ko rago mai harara garke, ko rago mara tozali, ko ka kawo 'ya'yan karnuka ɗan kwikwiyo, ko ka je ka samo ɗan jaki, ko ka je ka yanko nonon mace. Shine sai ga mutum ya tafi makabarta da daddare ya je yanko nonon mace, ko azzakarin namiji, ko 'ya'yan marenan namiji, ko ya je yanko kan namiji. Za a yi mishi asiri saboda ya ci ƙuri'a, saboda ya ci zaɓe, don ya ci ƙwallo, wai don ya winning. Wallahi tallahi duk waɗannan abubuwan, abin takaici, mutane suna yin su ne don neman duniya. To Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatud duniya, da dukiya da 'ya'ya ado ne na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaba. Da zaka lazimci al baqiyatu salihat, kalmar shahada, zikiri, karatun alqur'ani, waɗannan su ne zaka je ka samu tun daga kabarinka har zuwa ranar alkiyama. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Yanzu mutumin da ya tsafi ya ci zaɓe a lokacin da aka yi siyasar Shagari, yanzu yana kan mulki? Wani ma yanzu ba ya mutu ba? Kwanaki na dawo daga abin nan, daga Delta State, dare mini, sai na tsaya zan kwana a wani gari a nan cikin Edo State, wani Ekpoma, inda wata university take, Ambrose Alli University. Sai na tambaya wai ina Gwamna Ambrose Alli, na san ɗan garin ne. Sai aka ce ya mutu. Na sai yana daga cikin gwamnonin da suka samu kuɗi a lokacin Shagari, suka yi suna. Tun labarai kaji an ce Gwamna Ambrose Alli na Bendel, Gwamna Ambrose Alli. Sai yaron yake gaya min, yace Gwamna Ambrose Alli ya mutu, sai da Allah ya saka mai wata irin cuta, duk dukiyar da ya tara da gidaje da gonaki da motoci da account sai da ya ƙare, sai da aka tafi churches ana neman mai taimako. Yau shekara nawa ne suka yi gwamnancin nasu? A shekara 20 bane da ya wuce, ko shekara 15? Yanzu duk abin da ya aikata yana can a kabari ya haɗu da shi. To wannan arne kenan. In ma kai musulmi ne, ba za ka haɗu da abin da ka aikata ba? Yau ina Gwamna Shehu Kangiwa? Ba yana kabari ba? Idan alheri ya aikata ya gani, in saɓanin haka ne Allah ya kiyaye. Ya jama'ar musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah. Saboda neman duniya ka tafi makabarta da daddare, ka tafi makabarta da daddare, ka je ka yanko ɗan yatsa na hagu na mamaci saboda za a haɗa tsafi da shi. Neman duniya. Da za ka tambayi mutum, kai in bokan ne maka aikin nan za ka samu aljanna ne a ƙarshe? Zai ce hawa, wa yake magana aljanna tukuna, ai sai da saura, wai dai a dai ci zaɓen dai. Duba ya jama'a, Allah ya kiyaye. Malam ya ce duk sanda ka ji mutum ya ainihin ce maka lallai ka nemo dabba iri kaza, domin a hakika wajen hakika suna ko a wajen layya, a nan ne sunna ta ce ga irin yadda za a yi, kada a yi da gurguwa, ka a yi da mai ido ɗaya, ko mai karyayyen ƙaho, ko mai yankakken bindi, ko mai yankakken kunne da makamantansu. Amma wannan ka zo wurin shi ne sai ce to ka je ka samo rago wanda yake ainihin babu baki a jikin shi ko kaɗan, ko farar kaza, ko wake-wake, ko kaza mai butsa, ko kaza mai reverse. Kaza akwai kaza mai reverse.
Wadda kanta ya buga sai ga tana reverse da baya, wata nemo ta haka. Wai haka. Allah ya kiyaye. To babu kyau wallahi, kafirci ne duk waɗannan abubuwa. Ko kuma ka je wurin mutum sai ka je yana wasu ainihin wato baka labarin abubuwan da suka faru gare ka a baya, sai ce maka wai shi baya duba, sai ce ai ni ba duba nake ba, amma baiwa ce, an haife ka a gari kaza, ka yi makaranta kaza. To ɗayan abu biyu, ko dai ɗan 419 ne ko boka ne. Don akwai masu 419 da sunan malanta, sai ya ainihin samu agent kama a nan Doma, sai zo ya samu wani babban mai kuɗi, shi agent ɗin, ai akwai wani bakon malami da aka yi yana nan a Lafiya, kaza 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 kaza, ya baka labari. Shi kuma duk ya gama sanin bayanai a kanka, sai sauri gari na wayewa sai ya shiga mota ya tafi Lafiya, ya ba shi labarin duk siffofinka da komai da tarihinka. Kana zuwa sai ya ce ba kai ne Alhaji wani ba, ba sunan mahaifiyarka kaza ba, babanka ya rasu, ya aka yi da haƙuri, ya kaza ya kaza, ina yarka da zaka aurar, to Allah ya ba da sa'a kaza. Sai ka ce a kai, to da ka zo zaka ba da 50,000, sai ga bari ka ƙara da 100,000. Kaga wannan is 419, wannan 419 ne. Amma akwai waɗanda yake da gaske su bokanci suke yi, ba wanda ya je gaya mai, amma aljanu ne za su gaya mishi. Haka Allah ya ce yulquna sam'a wa aktsaruhum kazibuna. Aljanu suna jeho maganganu ga bokaye, mafi yawancin su ƙarya suke yi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Haka nan malam ya ce duk sanda ka je wurin mutum ya ainihin sharɗanta maka cewa ka kwana kaza ba alwala, ka kwana kaza ba wanka, to duk waɗannan irin ainihin siffofi ne na bokaye. Ko kuma ya baka wani abu ya ce ka je ka rufe a ƙasa, ko ya baka wani magani ya ce gashi nan ka je ainihin ka yi hayaƙi da shi a gidanka, ko ka je ka sa ya hayaƙi a ƙofar gidan wanda kake so ka ci zaɓe a kan shi ko ka yi nasara a kan shi. Haka kuma malam ya ce duk sanda ainihin ka je wurin shi sai ya ainihin ɗauki wani abu da ya rubuta na murabba'at, sai ga an yi wani murabbi'i haka, an yi wani square, sai a gida ƙanana a cikin square, sai ga an sa harafin jimun, ha, ba, dal, hamza, kaza kaza kaza, sai ce maka ɗauki wanda kake so, sai aje maka a gabanka. Kana jin tsoro sai ce ɗauki mana, sai ka ɗauka. Kana ɗauka sai ga yana girgiza kai, yana wani haka, yana wani haka. Wallahi ƙarya yake, cutar ka zai, boka ne. Sai baka labari ya ce to na ga akwai sa'a, sai dai akwai gargada a hanya. To me gargada? Ce za a yanka shanu guda uku. Ai yanka sa ma abu ne mai sauƙi, abin da wani lokacin za a ce ne za a yanka jaki da karnuka, saboda za a yi wa aljanu ne sadaka. Ko kuma a ce a je a yanka abin da yake haramun ne a ci, a yanka a bayan gari, a je a soya naman shi a kawo mutane ba sani ba, a ba su sadaka. Yasa an dai kai mai kwanan cin na banza ne, wata ran sai ka ci jaki. Eh mana, kawai kaga ana ba almajirai sadaka, madadin kai ka san ka wadata, ai sadaka ta Allah ce, sai ka bilayi, wallahi zaka ci naman jaki wata ran. Allah ya kiyaye. A ƙashin gaskiya an kasancewa mutum boka ne, kar ka sake ainihin ka je wurin shi. To gaskiya waɗannan su ne bayanan da na takaito mana a cikin wannan littafi As-Sarimul Battar. Ni a ƙarshe abin da nake son gaya mana shine, waɗannan mutane da aka ce wai sun zo suna ba da sa'a a garin nan, wai da sunan su sun je sun yo karatu, ai dama bokanci karatun shi ake yi. Duk wanda ya karatun soro ya san ana karatun bokanci. Tafi Zaria ka gani, tafi Kano ka gani, ka tafi Maiduguri ka gani, a koya maka yasin, ka ga yadda ake kashe mutum da sunan cewa yasin. Ba da yasin ake kashe mutum ba, tsafi ne ake yi. Amma sai a yaudare ka, sai a ce ai malami ne, yasin zai ja. A siyo sababbin tabarmi guda bakwai, irin tabarmi na daɗin nan karauni, a je a siyo su guda bakwai, A ce za a karanta Yasin, wallahi ba Yasin ba ta kisa jama'a. Alqur'ani ai menene Allah ya ce? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Muna saukar da alqur'ani don ya zama rahama da waraka ga mu'minai. Ya za a kuma a ce an ja Yasin mutum ya mutu? Amma zuwa suke yi, za a shimfiɗa wannan boka tabarmi guda bakwai a cikin zauren shi, sai ya kulle in dare, sai ya kunna fitila, sai ya tuɓe tsirara haihuwar uwar shi, zai ɗauko Yasin yana karantawa. Duk inda aka je wata aya, kamar misali yadda suke cewa, da inda aka je wurin mubin, mubin, tunda akwai mubin da yawa a cikin Alƙur'an Yasin, da inda aka je wurin mubin, mubin, sai ainihin nan da nan me aka turara ne ta zarga da ke ko wani bokan ne yake mako abin. To falaki da nasi akan shi, falaki da nasi akan shi, ko ma boka ne yake aiko, ba wanda zai wani abu insha Allah. Kwarai da gaske, har maganin bokaye za a faɗi yau insha Allah, yadda za ka yi maganin su ka zauna lafiya, sai ta maka maka asiri ka zauna lafiya, a ce ya shirya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Idan ya zo wurin mubin ɗin nan, sai kira sunan wani aljani, sai ya tsaya ya tawassuli, sai ya faɗi abin da yake so. Sai a ce an ji malam na jan Yasin jiya. Wallahi ƙarya ne, ko bai ja Yasin ɗin ba, wannan mutumin za su kashe shi in dai abin ya zo da kwanan shi. Shi yasa Yasin ba ta kisa. Amma matsafa ne, tsafi suke zuwa suke yi, amma dan su ruɗi mutane sai su buɗe Alƙur'ani su ne. Kun ga wannan wani kafirci ne kuma daban. Ka buɗe Alƙur'ani kana karanta ka ce zaka kashe mutane, sai ka ji an ce malam mai Yasin. Yanzu mu a Zaria akwai wani malam mai Yasin, kowa ya san shi, wajen shekaru 30 da suka wuce yana nan a Zaria. Amma Allah cikin ikon shi ya nuna mishi iyakar shi, domin yana nan ya haukace hauka, wani irin hauka wanda ba za ka taɓa imajinin wani irin hauka ba ne. Fiye da shekara 10 ya haukace. Na iya tuna 1993 za mu tafi Kano, in an yi sallah asuba sai wata matsala ta faru mai ban dariya da ban mamaki. Sai agogonmu na bango da muke da shi a ɗaki sai ya juye mana, sai nuna mana lokaci, sai nuna asuba ta yi. Sai muka tashi cikin gaggawa, muka shirya muna gaggawa, sai muka taho za mu tafi masallaci a je a yi sallah. Ni kawai sai na ji ana wani irin surkulle. Sai na ce abokina, kai wai me yake faruwa ne? Sai ce ai malam Yasin ne ya haukace. Na ce to Yasin ce ta dawo kan shi. Kun san abin da na je yana cewa? Wai an ce babu angulaye a Ƙur'ani, wal angulaye da angulaye. Wallahi abin da yake ta repeating ke. Idan ƙarya nake mishi, Allah ya saka mishi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, yana nan da ran shi har asubahin gobe zai, in dai ba mutuwa ya ba, haka yake har yanzu. Har ma muna so mu je mu video taping, mu ɗauka don mu aje tarihi wa'azin da muke wa mutane. Abin da yake kenan, wai an ce babu angulaye a Ƙur'ani, wal angulaye da angulaye. Haka abin da yake kenan, karatun da yake kenan. To wallahi in dai taken ka yi wa Ƙur'ani shegantaka, ka yi tsafi da sunan Alƙur'ani, wallahi ƙarshen ka kenan, wallahi ƙarshen ka kenan. Domin abin da yake faruwa, mutane sun rena Alƙur'ani jama'a. Kamar yadda Allah yake cewa a bakin manzon Allah, wa qala rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wani irin ƙauracewa ta wuce Qur'ani ba za a karanta shi a aiki da shi ba, sai a ɗauki Alƙur'ani a rubuta shi da ainihin jini. Malamai suka ce duk mutumin da ya rubuta Alƙur'ani da jini, wannan mutumi ya zama kafiri, babu shakka akan kafircin haka. Inda suka yi sassauci shine mutumin da ya ɗauki Alƙur'ani da tawada mai tsarki ya rubuta. Wannan wasu malamai suka ce in har da tawada ce mai tsarki ya rubuta, ya aikata makruhi, ba za a kafirta shi ba. Amma ya ɗau jini najasa ya rubuta Alƙur'ani, ya tabbatar da cewa ya aikata mugun abu. Tare da cewa an ce an rubuta Alƙur'ani da tawada makaruhi ne, karka ɗauka to dan makaruhi, makaruhi in ya taru zai kai ka wuta, ɗan uwa. Na biyu, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ƙarshen duniya za a samu wasu mutane suna ainihin rubuta Alƙur'ani suna shan shi kamar yadda ainihin ake shan nono. Wannan hadisi yana nan cikin Sahihul Jami'us Saghir.
Hadisi ne sahihi, babu shakka akan haka. Wannan hadisi yana nuna mana ashe shan rubutun sha ba kyau. Don me yake nuna mana? Yace ƙarshen duniya, duk abin da kaji annabi ya ce ƙarshen duniya mutane za su koma suna kaza, ba daidai ba ne wannan abu. Domin abin da Imamu Maliku ya ce, abin da ya gyara farkon al'umma shi zai gyara ƙarshen su. A to in aka samu ƙarshen al'umma suna yin wani abu saɓanin abin da ya zo a yadda al'umma farko suke, wannan ya nuna sun ɓata kenan. So da haka jama'a musulmi mu san wannan da kyau. In kana shan rubutun sha, ba sha za ka yi ba, a rinka karanta shi ana roƙon maka Allah, Allah baka sauƙi. Jama'a mun gane wannan da kyau? A ce ya laɗifu maganin mai tsafi, a'a, ce za a rubuta maka ya laɗifu, za a rubuta kai ya kai fa ma wasu har ma ƙur'anin ake ɗauka su kutun da guda izu 60 sai a sa a randa, sai ya narke gaba ɗaya, sai mutum ya shanye da ruwan da takardar gaba ɗaya. To akwai wani da ya samu reaction akan haka, yana na ya haukace, shi ma ya haukace, ya koma kwata yake da kashi, da ma'aikaci ne. Kuma ya ce san manzan Allah baka nuna min ni da na shanya a shafa tsoma a ruwa duka ya shanye ta da ita da takardar. Ya jama'ar musulmi, waɗannan abubuwa ba su ne musulunci ba. Haƙiƙanin a karanta alƙur'ani a yi aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Magana ƙarshe da nace zan mana ita ce magana akan 'yan shi'a. Na gode Allah da Allah ya kawo ni Doma, kuma ina jin daɗi da duk sanda na zo wa'azi Doma 'yan shi'a za su zo. Na san yanzu ma suna nan a makale, to ina yi musu maraba da zuwa. Amma abin da nake cewa 'yan shi'a, ku tsaya ku yi tunani, shin wannan shi'a da kuke yi, kuna yi ne don wani ya ba ku haushi kuna son ku ɓata ku huce a kan shi, ko kuwa kuna yi ne don kawai kuna son Zakzaky, ko kuwa kuna yin shi'a ne saboda kun karanta a cikin ilimi sahihi ya nuna cewa shi'a addini ce? Waɗannan abubuwa guda uku muna da tambaya a kai. Abu na farko, ka kumanta na ce wani yana yin shi'a ne saboda wani ya ba shi haushi. Kun san da an ta wa'azi, in aka zo wurin wa'azin nan mewa an ɓata maka rai ko an ɓata babanka rai, sai ka ce kai kuma bari ka je ka shiga shi'a don ka ɓata masu wa'azin rai. Kun san wasu na yin haka. To saboda haka irin waɗannan da sun shiga shi'a, dama manufarsu to wani malami ne ya yi wa'azin nan ya ɓata musu rai ko ya ɓata wa iyayensu rai? A to malam wane ne, to shikenan, bari a zo a yi wa'azi a kan shi, bari a zo a zage shi, bari a je a buga shi a jarida ya yi kaza, bari a je a yi mishi kaza ya yi kaza. Wannan shine iya abin da za su iya. Don haka addinin shi'a ya ginu ne akan me? Ya ginu ne akan ainihin ƙarya da ƙazafi da kuma makirci. Wannan wallahi shine tsantsar abin da shi'a ya ta ginu akai. Kuma ina son duk wani ɗan shi'a, sai dai in kai kwanan nan ka shiga, amma 'yan shi'a waɗanda suka goyi bayan Zakzaky da daɗewa, ka je ko kuma zan aiko muku da kaset ɗin Malam Aliyu Tukur-Tukur, ka ji abin da yake cewa lokacin da suka bar Zakzaky. Yake cewa ya lura duk mutumin da yake tare da Zakzaky sai ya yi faɗa da wani malami a garinsu. Ina son waɗanda suke garin nan ku duba da kyau ku ga, shin 'yan shi'a suna zaune lafiya da sauran malaman garin nan? To shin wace irin da'awa ce zai zama ku da malamai kuke faɗa? Idan kuna kiran mutane zuwa ga addini ne, duk sanda kuka zo kuka rena malamansu za su bi ku? Ba za su bi ku ba. A yanzu misali, har yaushe kuke tunanin cewa muna Doma ɗin nan da zama, za ka zo ka dubi wani babban malami da yake wa'azi a Doma ko limamin Doma, ka ainihin zage shi ko kai mishi ƙazafi ko ka ci mutuncin shi ko makamancin haka, kuma gobe ka zo ka ce ka kafa wa'azi kana son in yarda da kai, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Zai yiwu ka kafa wa'azi ka ci mutuncin mahaifina kuma ka ce kana son in yarda da kai? Ba zai. Ashe ba da'awa kuke ba, ashe ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, alfi'atul baghiya, ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Ashe shi yasa sai ƙarshe Aliyu Tukur-Tukur a cikin ƙasar ɗin sai ya ce, don haka ina nasiha ga duk wanda ya san ya je ya yi faɗa da malamin garinsu, ya je nemi sulhu. Sai ya ce domin abin da ya sa Zakzaky ke sa muke faɗa da malaman garinmu shine shi in mun je wurin shi ba zai iya koya mana karatu ba. To in muka tafi wurin wani malami ya koya mana karatu, za mu dawo mu rena shi.
Don haka sai ya sa mai faɗa da malamai don mu zauna ba karatu gaba ɗaya. Kun ji, is a policy. Wani irin politics ne na ainihin ka zauna babu karatu. Kai, na haɗu da yaron da yana nan yanzu a Zaria, an buɗe mai shago, ya koma yana yaron a shago. Ya ce wallahi ya yi hidima a gidan Zakzaky ta fi shekara 5. Ya ce tun da yake Zakzaky bai taɓa koya mishi karatu ba. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce kuma duk wani malami da za a je a ɗauki karatu a wurin shi, ya ce an sa su sun je sun yi mishi rashin kunya. Ya ce kuma a tsawon shekara 5 ɗin nan shi zai kai niƙa, shi zai kai markaɗe, amma bai taɓa cin abincin gidan Zakzaky ko ƙwaya ɗaya ba. Shin haka ake shugabanci? Manzon Allah dai Ƙur'ani ya ba mu labarin cewa har ma sahabbai suna shiga gidan shi suna cin abinci. Har ma aka ce in sun ci tokar kuma a tsaya gulma, da an ci a tashi a fita. Ashe ana zuwa cin abincin gidan shi ko ba kai injin niƙa ba, niƙan inji. Jama'a mun gane? Yanzu haka akwai matan da suka baro gidan mazajensu sun dawo gidan shi kawai su ne mishi hidima. Wai ai yi wa malami hidima ibada. Haka ake cewa, yi wa malami hidima ibada. Kaji, ga gona ubanka can tana yaushi, baka je ka yi noma a nan ba, ba za ka yi hidima a nan ba. Ubanka da Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Akwai malamin da zai ce kaka je gona ubanka kai noma? Akwai shi? Bayan Qur'ani ya ce wa wasainal insana biwalidaihi husna. Dan adam mutum mu ne mishi wasiya ya kyautata wa iyayen shi. Allah ya hukunta ka bauta mishi kuma ka kyautata wa iyayenka. Ya jama'ar musulmi, ku sani da cewa addinin Shi'a ba abin bi ba ne. Amma kamar yadda na faɗi a ɗazu cewa addinin Shi'a ya ginu ne akan cin mutunci da makamantansu. Ga wani littafi wanda na taɓa zuwa na faɗi wata magana. Wannan magana da na faɗa a ainihin wannan littafi na reference da shi, ita ce yanzu nake so wannan maganar ku ji ta da kunnuwanku bayan ainihin ganinta da kuke. Ga dai wannan littafi Rijalul Kashi na ainihin Abu Amr Muhammad dan Umar dan Abdulaziz Al-Kashi, wani malami ne dan Shi'a, ya daɗe rasuwa kwatankwacin shekara 800 da mutuwa. Gashi wannan littafi na 'yan Shi'a ne. To abin da yake faruwa, 'yan Shi'a abin mamaki mafi yawancinsu jahilai ne. Yanzu da zaka tara duk 'yan Shi'an da ke Nasarawa State, ƙarshen ta sai wani ya ce bai da wannan ma. Duk 'yan Shi'an da ke Nasarawa State, ina son ka je ka bincike su, kai kuna da Rijalul Kashi, kuma a Iran aka buga shi. A Iran aka buga shi. Da zaka tambaya me yasa baka mallaka ba, ya aka yi Albani da yake Ahlus Sunna salafi ya mallaka, ya kai dan Shi'a baka mallaka ba? Wallahi akwai siyasa guda ɗaya ina son ku sani. Idan ka aika Iran kana son su baka littafi, sai su aiko maka da wasu ƙananan pamphlets da suka zage sahabbai kawai. Amma da za ka sa sunan littafin da kake so, ka ce kana son Alkafi na usul ko na furu na Kulaini, ko ka ce kana son Tahrirul Wasila ta Khomeini, ko Kashful Asrar, ko Alhukumatul Islamiyya na Khomeini, ko Aslul Shi'a wa Usuluha na Kashiful Ghita, ko Rijalul Kashi, duk waɗannan littafan ka aika kana so, ba su sake baka reply, za su ce wannan yana son ya ga sirrinmu ne. Amma ka aika Saudiya ka gani, ka ce kana son a aiko maka da Bukhari ko Fathul Bari ko Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya ko menene, za ga in akwai za su aiko maka, in babu sai su ce ka saurara, ya kare, amma sabon bugu ya kusa fitowa, za mu aiko maka. Ko bayan shekara 20 za su aiko maka. Akwai abokinmu da ya rasu wajen shekara 10, har yau suna aiko mai da littafi. Sai me? Sai dai a haɗa ka da mujalla da jarida, mujalla da jarida. Sai a ce ai gashi a jarida, ba gashi a jarida ba. Imaninsu da jarida kamar yadda 'yan kudu suka yi imani da jarida. Kun san 'yan kudu arnan nan sun yi imani da jarida fiye da yadda suka yadda da Bible. Sai ce I see am for paper, na for paper I read am. Wata yarinya daga Warri, Warri Delta State, daga Warri ta tafi NYSC. Da za ta tafi NYSC sai aka yi posting ɗinta Zamfara. Iyayenta suka ce ba su yadda ba, ita kuma ta ce sai ta je. Sai aka haɗu ran da za ta tafi aka yi ta shafa ta, ana ganin shi kenan kawai za a kashe ta, baya baya shi kenan. Ta daure ta tafi. Tana zuwa, gwamnan Zamfara an sa shi a NTA lokacin duk ya yi musu jawabi.
Ya musu maraba, ya karrama su, ya girmama su, ya ce kuma duk wanda ya gama service in yana son aiki za a bashi. Suka ji daɗi, suka ji daɗi, shikenan ran nan muna Wari sai ga ta tazo. Sai aka kewaye ta. Ya, how Zamfara? How Gusau? I ce, "Hey, my sisters, the thing wey we dey read for paper na lie." Sai ce, "Ah, ka gani?" Ta ce abin da muke karantawa a jaridan nan ƙarya ne. Saboda jaridun 'yan kudu ba sa son maganar shari'a. Sai suka haɗu da jaridun 'yan shi'a ba su son maganar shari'a, waɗancan na yi da turanci, waɗannan ne musu da Hausa. Ijtima'ul jiyushil kufriya ala ghazwi al jiyush shari'iyya. Jama'a mun gane wannan da kyau? So da haka 'yan shi'a ku tuna da kyau maganan nan da nake gaya muku tsakaninku da Allah. Ai mun yi wata muƙabalanta muka ce muna neman ku kawo mana kaset guda ɗaya wanda Zakzaky ya tafsiri. Yanzu ba azumi ya kama ba? Duk malami ba tafsiri yake ba, ba a fara tafsiri a Doma ba? Ba a fara tafsiri a Lafiya ba? 'Yan ɗariƙa na tafsiri, 'yan izala na tafsiri, ku kawo tafsirin da Zakzaky ya, muka ce ku kawo kaset guda ɗaya ana ja mishi baki yana yin tafsiri. Yau shekara ɗaya da ne wannan magana, har yau an kasa. Kai wani alhaji ma a Gusau sai ya ce in suka kawo zai ba da 100,000 ya sai kaset ɗin. Naira 100,000, 100,000 naira zai sai kaset ɗin. Kasan wane irin selection ne zaka siye shi 100? Komai selection ɗin shi zai kai 100,000? To amma ya ce zai siya 100,000 naira. Naira 100,000 zai sai kaset ɗin, sun kasa kawowa. Idan azumi ya sai Zakzaky ya gudu sai ya ce ya tafi umra. Mu ma duk muna zuwa umra, amma sai mun gama tafsiri. Ƙarshen azumi sai ka tafi umra kwana 5, kwana 3, ka je ka yi 27, 25 na azumi sai ka tafi kai. Amma shi yanzu ya gudu, yanzu baya ƙasar, ya gudu ya tafi. Sai ya ce wai mala ya tafi umara. Duk ba ma zuwa umara, mu ma za mu je umara bana, amma ba gashi mun fara tafsiri ba. Sai mun gama tafsiri tukuna. Malam Ɗahir Bauchi sai ya gama tafsiri, kowa sai ya gama tafsiri. In azumi ya kai kwana 20 ko kwana 25 sai ka tafi. Amma a'a, saboda in ya zauna da azumi, na ce to, akaramakallahu, su Albani suna tafsiri, 'yan ƙungiya na tafsiri, 'yan ɗariƙa na tafsiri, to malamu ma kai mana tafsiri mana. To ka san akwai shi da logic. Sai ce to kun san mu ba 'yan riya ba ne. Ka ji wai wayo zai yi, wai ba 'yan riya ba ne, su ba sa riya, wai yin tafsiri riya ne. Don haka da azumin ya kama sai ya gudu. Ya jama'a, wannan ba zai ishe ku tunani ba? Ku tsaya ku yi tunani. Ba ku san Zakzaky ba, mu ne 'yan Zariya gaba da baya, wallahi mu muka san Zakzaky. Abin kuma ku je Zariya, muna son ku kawo mana mutum 100 a Zariya da ke shi'a. Mutum 100 a Zariya da ke shi'a ba za ka iya fitar da su ba. Don haka sai an yo gayya, wasu daga Doma, wasu daga Lafiya, wasu daga Filato, wasu daga Jos, wasu daga Maiduguri, sai su zo su cika Zariya, sai a zo ana video taping. Sai a aika, sai a je a aika ainihin ƙasar Iran. Sai a ce wai nan duk mutanen Zaria ne sun yi sallar Juma'a sun fito sun ce wai duk sun zama 'yan shi'a. Abin da ake fa kenan, sai a ƙara turo kuɗi. Sai su tafi masallacin Juma'a, sai su nemi faɗa da mutane. Sai a je a yi dambe, ana cikin dambe sai ku ga ana ɗaukan hoto. Ku lura da kyau ku gani. Sun fi zuwa masallacin 'yan ɗariƙa. An yi a Doma ko? Alhamdulillah kun. To in suna ɗaukan hoton nan, kun san abin da suke, kuɗi ake zuwa ake ba su a Iran. Sai su ce wai gashi suna jihadi. Abin da za ka ga sun ɗaura rawani, za su taho da makara. Sai a ce wai jihadi ake, sai a sauri sai a taping ko a video taping ko a sa a kamera, sai a ɗauka, sai a je a wanke, sai a aika da shi, sai a ce gashi ana jihadin musulunci, a aiko da kuɗi. An taɓa jihadi a masallaci? Jihadi a masallaci ka zo ka kashe musulmi? Jama'a, so da haka waɗannan samari wallahi ku sani, wato ni abin da yake damuna da matsalar ɗan Najeriya shine, ɗan Najeriya idan kan shi ya zafi akan abu, to baya ji baya gani, kamar yadda Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha inhum ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce suna da zuciya ba sa fahimta, suna da kunne ba sa ji, Suna da ido ba sa gani. Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun fi dabbobi ɓata ma. Abin da yake damuna da su yanzu, yanzu duk maganganun da suke faɗi, gobe sai ce Albani ya zo ya zage mu. Wallahi ba zagin ku ake ba, amma in the next 20 years hankali ya zo maka, sai kaga kuma abin da ake faɗi gaskiya ne. Zan ba malamin nan kaset kaset sun su duk da suka yi waɗanda suka bari. Na iya tuna wani lokaci muna IVC, Islamic Vocational Course, a Basawa Teachers College, wajen irin 82 ko 84 haka. Ga wasu nan kansu yayi zafi, muna ta gaya musu suka ƙi. Sai yanzu kuma after about 15 ko 13 years haka, sai kuma gashi nan suna ta bari. Sun bari bayan sun yi asara. Mutum ya ce ba shi da sana'a, bai yi boko ba, bai yi arabiya ba, yanzu ya rasa me yake damun shi a rayuwar shi. Don haka in wani ne ya ɓata maka rai, ‘yan uwanmu malamai ne masu yin wa'azi na ƙungiyar Izala sun zo sun yi wa'azi akan Shi'a, sun ɓata maka rai, sai ka ce bari ka je ka shiga Shi'a dan ka yi kaza, ko kuma sarkin gargajiya ya ƙwace wa babanka gona. Eh, wallahi abin da suke shiga kenan. Akwai kasusuwan za ku ji Zakzaky yana cewa za su kwato wata mata fili, wai an ƙwace mata filaye guda 70, wai wallahi idan duka za su ƙare za su je su kwato mata fili. Amma sai shi wannan akwai cikin waɗanda suka yi mai tawaye daga baya, sai wani ya ce za ka iya kwato wa mace da aka ƙwace mata fili, amma mun tambaye ka, ga wasu na zagin sahabbai, ka ce kai baka da bindiga, baka da bulala, da za ka iya musu komai ba. Almajirinka, a ce almajirinka ya zagi malaminka, sai ka ce ba za ka iya mishi komai ba. Amma sai ka ga misali wani ɗan fashi ya ƙwace wata arniya Bible misali, sai ka ce za ka je ka kwato mata ko da duk kai da almajiranka za ku ƙare. Ko kuma a ce ɗanka da ka haifa ya zagi ubanka, sai ka ce kai baka san yadda za ka yi da shi ba. Amma a wannan lokacin sai ka ga ga wani azzalumi ya yi zalunci, sai ka ce wai kuma duk yadda za a yi za ka iya kwato zaluncin nan, amma ga zalunci a gidanka ka kasa maganin shi. To kun dai ji gashi dai a cikin wannan littafin zagin sahabban da ainihin muke cewa suna yi, suna cewa ba su. To ina son tabbatar muku da abu ɗaya ne kawai anan, shine babu shakka akan 'yan Shi'a na zagin sahabbai. Ga wannan littafi Rijalul Kashi, shafi na 180. A saurara jama'a. Gashi yace Nasr ibn Sabbahin قال حدثني إسحاق بن محمد البصري قال حدثني محمد بن جمهور القمي قال حدثنا موسى بن بشار الوشاء عن داود بن النعمان قال دخل الخميت فأنشده وذكر نحوه، ثم قال في آخره أن الله عز وجل يحب معالي الأمور ويكره صفصافها. فقال الكميت: يا سيدي، أسألك عن مسألة. وكان متكئا فاستوى جالسا وكسر في صدره وسادة، ثم قال: سل. فقال: أسألك عن رجلين. فقال: يا كميت ابن زيد، ما أهريق في الإسلام محجمة من دم، ولا اكتسب مال من غير حله، ولا نكح فرج حرام إلا وذلك في أعناقهما إلى يوم يقوم قائمنا. ونحن معشر بني هاشم نأمر كبارنا وصغارنا بسبهما والبراءة منهما. Abinda wannan magana take cewa, wani mutum ne mai suna Kumait, wato takwaran dokin Imrul Qaisi, ya ainihin shiga yake tambayar wani malamin shi daga cikin malaman Shi'a, ya ce yana da wata mas'ala ne da zai tambaya. A da shi malamin yana ainihin kashin gida ne, sai tashi ya zauna, ya ɗauko fulo ya runguma, sai ya ce tambayi duk abin da kake so. Sai ya ce yana tambaya ne akan mutane guda biyu. Mutanen nan guda biyu su waye? Su ne ainihin Abubakar da Umar. Sai shi wannan malami nashi ya ce, kai Kumaitu ɗan Zaidu, ka sani da cewa duk wani jini da aka zubar a musulunci kisan kai kenan, duk wata dukiyar haramun da aka ɗiba a musulunci, duk wata zina da aka yi, laifi yana ainihin wuyan Abubakar da Umar hassan da kiyama za ta tashi, ko kuma hassan da Mahadi zai bayyana. Sai ce don haka mu Banu Hashim muna umarnin manya da ƙananan mu cewa su zage su kuma su yi baran-baran tsakanin su da Abubakar da Umar, su ce ba su ba Abubakar da Umar.
Don haka akwai kaset yana nan na ɗaya da na biyu da na uku da Zakzaky yana zagin Abubakar da Umar da Usman, yana ce musu Awwalu da Sani da Salisu. To akwai kuma kaset na musamman yana nan na taho muku da shi. Mu mun sa wa kaset ɗin Kura ta ci kura. Kun san idan 'yan tashe da watan azumi, in 'yan tashe suka haɗu da 'yan tashe, su ba su samu komai ba. Kun san zai ce kura ta ci kura, wai ɗan tashe zai ci ɗan tashe kenan. To waɗannan mutanen Zakzaky ne, almajiran shi ne, su kansu suka gane cewa ɓatacce ne, su ne suka fito suka yi kaset ɗin. Don haka babu maganar mu ko ɗaya a ciki, za ku ji su da kansu. Shi da kanshi malamin ya fito ya faɗi sunan shi da adres ɗin shi da inda za ka same shi, in ma kana son ƙarin kaset ya ce ga su. Waɗannan kasusuwan ya yi su tun 95 ne. Amma abin da ya sa na fara fito da waɗannan kaset ɗin, saboda ana cewa mu ne kaɗai ke zagin Zakzaky. To na farko dai mu ba zagin shi muke ba, muna faɗin haƙiƙanin al'amari ne akan shi, kuma muna cewa idan zagin shi muke, Allah ya rama mishi. Ɗaya kenan. In ko mutum ya yarda da ramuwar Allah, to ina ga ramuwar Allah ta fi ta kowa, domin da ƙarfi dai babu 'yan shi'an da suka isa su buga da mu a ƙasar nan. Don haka ashe in har abin ya maka zafi, baka da yadda za ka yi sai dai ka ce Allah ya isa, ka yi kuka ka yi Allah ya isa. To mun yarda. Abin da muke cewa, wannan almajirin nashi ya ce mutumin nan ya kira mu zuwa ga musulunci, da tafiya ta tafiya sai muka ji abin ya juye zagin sahabbai. Muka ce mishi mu fa mu gane abin nan ba. Sai ce sai fito ƙararama ya tara wasu mata ya zazzagi sahabbai a gabansu. Sai ƙasar ya bayyana gare mu, ya ce muka taru muka nemi bayani na gaskiya a wurin shi, ya tabbatar mana da iyakar magana kenan. Amma ko kun san har yanzu musu yake shi ba ɗan shi'a ba ne, su ma musu suke su ba 'yan shi'a ba ne. A ciki abin da ya faɗi a ƙasar ɗin, ya zagi sahabbai aƙalla sahabbai huɗu ya zaga. Na ɗaya shine Al-Mughiratu bin Shu'ba, wanda in kana karanta Bulugul Maram za ga hadisan shi. Yace Mughiratu dan Shu'ba yayi zina. Da ya gama maganar, kun san abin da ya ce? Wai sai ya ce wai in kai mai karatu ne ka san wannan, in kuma kai ba mai karatu ba ne yana nan a cikin karatu. Don Allah, is that how to give reference? Haka ake reference, ka ce ka je kai karatu? Za ka zo ka faɗi wata magana yanzu, za ka je wurin scientist ka je ka faɗi magana, sai ka ce ku tafi ku karatu. Za su yi maka dukan tsaya su ɗaure ka. Za ka ɓata musu lokaci ne? Misali yanzu za ka zo ka ce wa malaman kimiyya, ka ce musu rana ba ta tafiya, tana tsaye a wuri ɗaya, sai su ce menene dalilinka? Sai ka ce wai su je su yi karatu, wai haka ka dama faɗe? To a cikin kaset ɗin za ku ji bai faɗi reference ba, sai ce in kai mai karatu ne ka sani, idan kuma kai ba mai karatu ba ne wai ka je ka bincika. To ina za ka je ka bincika baka da karatu? To kuma masu karatun har yanzu babu wani malami da ya iya tabbatar mana da wannan. Sai ma muka samu a Sheikh Ibrahim Ibn al-Wazir a cikin littafin shi Al-Awasim min al-Qawasim, a cikin juz'i na 4 ya ƙaryata wannan maganar, ya fata-fata da cewa ƙarya ne. Haka nan al-Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 3. To ina magana cewa an kai mai karatu ne ka san an yi haka? Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Na biyu, ya zagi Abu Huraira, wai Abu Huraira yana kaga hadisai ana bashi abinci. Ya zagi Muawiya, wai Muawiya yayi sallar Juma'a ranar Laraba. Sannan ya kawo cewa Abubakar saboda yana yawan bada abinci ga irin su Abu Huraira, don haka Abu Huraira ya kaga hadisi cewa wai Abubakar ya mafi kowa daraja. A taƙaice dai za ku ji kaset ɗin babu maganan mu ko kaɗan a ciki, almajirin shi ne da kan shi ya mishi raddi. To muna da irin waɗannan kaset ɗin wallahi sun fi 10. Wannan na kawo muku ne don na taɓa faɗin wannan maganar, amma na kawo muku ne don in muku reference akan wallahi in ma ba ku bar shi'a ba a yanzu, da izinin Allah za ku zo ku bari a lokacin da yake barin ba zai muku amfani ba. Don yanzu waɗanda suka bari suna nan, ka je ka same su, suna nan sun zama condemned, ba abin da za su yi da rayuwarsu. Mutum yana faculty na medicine ko engineering ko yana abin nan pharmacy ko yana wani abu wanda zai amfana ya amfanar da al'umma, wai malamin shi ya ce mishi wai boko ɗagutu ne, wai kafirci ne, don haka ya fita ya bari. Shi kuma malam bai koya mai komai a rayuwar shi ba, tunda shi ma malam zaune yake katon banza ana ci da shi. Kawai mutane wai sai ku aje mutum wai malamin ku ne, baya karantar da ku komai, amma ku yi mai cefa ne, ku kama mai gidan haya, ku yi mishi kaza.
Ƙaton banza kawai, ɗan Kala Kato. Saboda Allah, wani irin bauta ne wannan? In ma za ku yi haka, ku yi ga malamin da yake koya muku addini mana, wanda zai sa littafin fiqh ko hadisi ko Qur'ani ko tafsiri ko larabci ko tarihi yana koya muku. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Don haka ku samu wannan littafin. Sannan ku sani, wallahi ba mu kaɗai ne ke raddi ga 'yan Shi'a ba, duniyar musulunci sun haɗu akan yi musu raddi. Yanzu dubi wannan Waja'a Daurul Majus, gashi littafi ne mujalladi guda, gashi raddi ne akan 'yan Shi'a na Iran tun daga kan Khomeini har sauran 'yan Shi'a. Ice Waja'a Daurul Majus, juyawan maguzawa kuma ta zo, gashi. Sannan ya zo gashi wannan littafi Al-Khututul Arida, na taɓa magana akan shi, ga fassarar shi ta Hausa, ku je ku same shi. Dr. Aminu Dini Abubakar ya rubuta shi, ya fassara shi, wanda Khatib ya rubuta. Sannan ga wannan littafi As-Sauratul Iraniya fi Mizanil Islam, a Sheikh An-Nu'mani, gashi wani malami a ƙasar Pakistan yayi akan ainihin revolution na Iran. Yace ba Islamic revolution bane, amma Shi'ism revolution ne. Su suke faɗin haka da bakin su, amma za su aiko waje ne sai su buga Islamic revolution, amma a cikin gida suna cewa sauratuna a shi'iyya, our revolution under Shi'ism. Haka suke cewa, revolution under Shi'ism. Don haka sun yi gwagwarmaya ne a ƙarƙashin Shi'anci. To sun rubuta littafai da dama, waɗanda waɗannan littafai na sha gaya muku su. Yanzu dubi wannan littafi Aslu Shi'a wa Usuluha. A cikin wannan littafi ne yake cewa riwayar sahabban Annabi ba ta da darajar fuffuken sauro a wurinsu, kamar riwaya Abu Huraira ko kuma ainihin Jundub, Samurata ɗan Jundub. Sannan ga littafin Khomeini Tahrirul Wasila, wanda a cikin wannan littafin yace zaka iya saduwa da matarka ta dubura, bayan manzon Allah ya ce duk wanda ya sadu da matar shi ta dubura Allah ya tsine mai albarka. A cikin wannan littafi Khomeini yake cewa ainihin duk mutumin da ya runguma hannu a sallah, sallar shi ta ɓaci. Duk mutumin da ya ce amin a sallah, sallar shi ta ɓaci. A cikin wannan littafi Khomeini ya ce za a iya yin auren mutu'a, temporary marriage. Ya ce kuma za ka iya auren ya da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya at the same time. Ce za a iya yin auren mutu'a, temporary marriage. Ya ce kuma za ka iya auren ya da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya at the same time. Qur'ani yana cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Bai halatta ku haɗa 'yan mata kannewa da iya da kanwa a lokaci guda ba, sai dai abin da ya wuce baya an yafe muku. A cikin wannan littafi Khomeini mujalladi na biyu ya ce ya halatta. Sannan a cikin wannan littafin dai a mujalladin farko Khomeini ya ce sallar Juma'a a wannan zamanin ba wajibi ba ce, don haka ko kayi Juma'a ba ta yi ba sai kayi azahar. Wannan musulunci ne? Gashi wannan malamin ya ce suna yi a nan ko in sun yi Juma'a suna sake azahar. To kun ga ashe, to kun ga ina zuwa, bari in yi wata magana, bari ku ji jama'a, ku dan saurara, ku dan saurara jama'a. Kun ga sanda na sai littafin nan, ka dai gan shi yadda kake ganin shi, to volumes biyu ne, amma ₦30 ake sai da shi. Don na siye shi tun duniya na kwance, ya fi shekara 10. Amma a lokacin ni da na je zan siya, sai aka ce in dai ni zan siya sai na siya ₦100. Sai na siya. A lokacin in na zo ina reference da waɗannan abubuwan, sai 'yan Shi'a a wannan lokacin suna cewa ƙarya ne. Yanzu gashi ku da kanku na faɗa ne, ni ban ma san ane a nan garin ba, sai gashi ku kun faɗa da kanku. Ashe wannan zai nuna maka idan sharri muke musu, Allah zai bayyana daga ƙarshe. Yanzu dai gashi ban san a nan Doma 'yan Shi'a in sun yi Juma'a suna sake azahar ba. To sai gashi ku kun faɗa, ni a littafi ne na karanta. Ɗaya kenan. To me yasa 'yan Shi'a suke sake azahar bayan Juma'a? Saboda 'yan Shi'a sun ce da jihadi da sallar Juma'a ba farilla bane sai Mahadi ya bayyana. Don haka tunda Mahadi bai bayyana ba, to ba farilla bane a jihadi, ba farilla bane a ainihin yi sallar Juma'a. A ƙarƙashin wannan ne kuka ga duk ina tsageranci da 'yan Shi'a suke cewa suna yi a duniya, suna cewa jihadi. Kun taɓa jin sun kai gudunmawar jihadi a ƙasar da ake yaƙi? Ba a yaƙi a Bosnia ba? Ba a yaƙi a Bosnia ba? Afghanistan ba a yaƙi ba? Shin a Falasɗin ba a yaƙi yanzu? Ba a yi a Kaduna ba? Ana nufin yaƙoƙin da ake yaƙar musulmi, ina 'yan Shi'a?
Ko kun san cewa fatawar da malamin su ya ba su cewa kar su shiga rikicin Kaduna? Kar su shiga rikicin Kaduna? Saboda me? Saboda ana kashe mutane ne akan shari'a, su kuma 'yan Shi'a ba su son shari'a. Me yasa ba su so? Suka ce saboda duniyan nan in bata lalace ba, Mahadi ba zai zo ba. In ku ana shari'a, duniya ba za ta lalace ba, don haka ai taɓarna don Mahadi ya zo. Don haka sai suka ce to duk wanda yake shari'a ai faɗa da shi. Don haka za ku ga ina zuwa yanzu Gwamna Lucky na Edo State ba ya hana karuwanci ba? Ka je Benin City ka kewaya gaba ɗaya, duk inda gidan karuwa yake ko akwata an kore su. Gwamna Lucky ya hana karuwanci a Edo State. Shin wannan ba shari'a ba ce? Amma kun ga da yake bai kira ta da sunan shari'a ba, ba su zage shi ba. Amma gwamnan Zamfara da ya hana, ba su zage shi ba? To wallahi ko a Doma gobe gari ya waye a ce ciyaman ɗinku musulmi ne ya ce ya hana karuwanci da sunan shari'a, na rantse da Allah nan da mako guda sai kun ga an buga shi a jarida ana zagin shi, ana mai sharri. Kana cewa shari'a, in dai kana son ku yi faɗa ka ce shari'a, za ka ga sharrin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba. Yanzu ku duba yadda suka tasa wancan gwamna na Zamfara, duk wani sharri, duk wani abu. Ba na gaya muku har hoton shi aka buga gashi wai da ƙwallo ba, wai da tracksuit. Na ce to sa tracksuit a Najeriya laifi ne kuma? Akwai wanda bai sa tracksuit ba a wurin nan? Akwai wanda zai ce bai taɓa buga ƙwallo ba? Ko akwai? Za ka ce baka taɓa buga ƙwallo ba ne? To shi Zakzakin zai ce bai taɓa buga ƙwallo ba? Shi yasa na ce musu wallahi su yi hankali da mu, sai mu fito musu da tarihi. Almajirin da ke karatun allo yana aje allo, ka je ka same shi gindin post ya zama gola, ko ba a haka? To balle wanda ya makarantar boko. Akwai wanda ya makarantar boko da zai ce bai yi wasannin tsalle-tsalle da ƙwallo ba? In baka yi wannan ba za ka yi wannan, in baka yi wannan ba za ka yi wannan. Shi yasa jama'a ku gane da cewa wallahi Shi'a ba a bari ba ce, amma kawai mutanenmu sun ɗauka ne su ne don su biya bukatunsu. Ka je masallaci ka yi wa malamai rashin kunya, ka je fada ka yi wa sarakuna rashin kunya. To amma wannan sai masallacin da suka rena, kuma sai fadar da suka rena, sai fadar da suka rena. Ai mu muna da masallacin Juma'a, dan Shi'a ya je mana, ya je mana. Muna da masallacin Juma'a ai. In ka ga wasa wargi ya sa wuri ya samu, da inda ka ga mutum yana wasa ya ga fili ne. Ba a Zariya muke ba? Ai a Zariya muna faɗin maganganu fiye da wannan. Ana zuwa ana ce muku wai Zariya yan Shi'a, ina yan Shi'a a Zariya? Zariya daga Salafi sai Izala sai yan tsirarun ɗariƙa waɗanda su ma sun narke. Ai sun narke mana. A me za ka tsaya kana ga an ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, kai kuma ka ce kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzo Allah, za ka tsaya ana jayayya da kai? An daina jayayya da yan ɗariƙa tuni. Duk ƴaƴansu sun turo su wurinmu muna ba su karatu, matansu suna karatu wurinmu. To waye? Babu wanda zai jayayya. An ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma an ce duba littafi kaza, me kake jayayya akai? Sannan ku duba wannan littafi Summa Ihtadaitu. Wani ɗan Shi'a ne mai suna ainihin Muhammad Tijjani As-Samawi da ya rubuta shi, kuma sai ya zo ya fassara shi da Hausa da Turanci, ya sa mishi "Then I Was Guided". To kaga yayi kyau da ya sa "I was guided", domin past tense ne, "I was guided". Ko kun gane? Akwai wani littafi da Ahmad Deedat ya rubuta, ya sa mishi "The God That Never Was". Abin da ya faru, wani reverend father ne ya zo yana ainihin wa'azi, sai ya ce "God was". To in ka ce "God was" a aƙida ka zama kafiri, domin ka nuna Allah ya taɓa yi ne, wato abin yanzu fa is not possible, wato past tense ne. To shi ma sai ya ce "Then I was guided". It means now I am not guided. This is the literal meaning. Mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka wato a da ya shiryu, a yanzu fa batacce ne. To a cikin wannan littafin sai da yake duk sahabban manzan Allah kafirai ne sai dai guda huɗu. A cikin wannan littafin babu ya kulla musamman akan cewa sahabban manzan Allah dukkan su baki ɗaya kafirai ne. Yace sai guda huɗu ne kawai ba kafirai ba. Kuma abin mamaki, guda hudun nan ba su cikin waɗanda suka ruwaito mana Qur'ani.
Ba su cikin waɗanda suka ruwaito Qur'ani. Ma'ana Sayyidina Ali ya ruwaito Qur'ani, to shi ma bai shiga cikin hudun ba, shi ma kafiri ne a wurin su kenan. Amma sai a zo nan ana ƙarya a ce Imamu Ali. Ai duk wanda ya ce wa Aliyu imam ya rage mai daraja. Su daina cin ku da barazana, Aliyu ba imam ba ne, Aliyu khalifa ne. Khalifa shine wanda ya zauna kujerar manzon Allah. To al-khulafa'u arba'a, al-khulafa'u arba'a, Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su al-khulafa'ur rashiduna cikin hadisin Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, hadisi sahihi. Mun gane wannan da kyau? Amma wanda zai zama ainihin amiru, afwan, imam shine al-Mahdi. A nan ne manzo Allah yake cewa al'amari ba zai gushe yana da ƙarfi ba matuƙar an samu a'imma guda 12 daga Quraysh. Waɗannan a'imma su ne Mahadi shine na farko, sannan da ainihin 'ya'yan shi waɗanda za su biyo baya guda 11. Kuma Mahadi, saɓanin yadda 'yan Shi'a suke cewa wai ya zo har an haife shi ya wuce, don haka ba da daɗewa ba ma sun yi mishi maulidi, maulidin Mahadi. Ka gani? To Christmas ne wannan, Christmas ne suka yi. Ina fatan ku gane. Annabi ya ce Mahadi idan duniya ta rage saura kwana ɗaya Allah zai ƙara mata tsawo a haife shi. Daga cikin jikokin shi ne wanda zai zo ta tsatsan Fatima da Hassan. Sunan shi zai ɗaya da sunan Annabi, sunan baban shi zai ɗaya da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai ya zama Muhammadu ɗan Abdullahi ko Ahmad ɗan Abdullahi. Ba a haife shi ba, amma za a haife shi a nan gaba. Zai tashi lokaci guda shiryayye, ya kuma shiryar da duniya kuma ya gyara duniya. To a lokacin ne duniya za ta gyaru har tsawon khalifofi guda, abin nan, a imma limamai guda 12. Su ne Annabi ya faɗa. Karanta Bukhari, ka karanta sharhin Fathul Bari. Amma 'yan Shi'a suna cewa a'a, wai waɗannan ainihin limamai guda 12 nasu da suka wuce ne. Har in sun rena ka kai Ahlus Sunna, sai su ɗauko maka hadisin Bukhari. In ɗan Shi'a ya same ka da hadisin Bukhari, ka ce ni ba malami ba ne, ni bakanike ne, ni likita ne, ni tela ne, amma da gaske ne tafi ga malaman hadisi can ka je ka same su. Ai komai yana da aikin shi. Idan kana ciwon kai, ka taɓa tafiya wurin kafinta? So kake kafa maka kusa a goshi? In kana ciwon kai, wurin wa kake zuwa? Dokta. Idan abu ya rikice maka, wurin dokta kake zuwa. Idan kujerar ka kaji tana motsi, sai ka je wurin kafinta. Haka idan matsala ce, in dai zai zo da in ya zo maka da littafin hadisi, ce mishi ni ba malami ba ne, ni ba malamin hadisi ba ne, amma ga malaman hadisi can, ka je ka same su mana ku yi magana. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka.